إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu a fagagenmu da watsa bayanai na kimiyya da fasaha a kafa ta zamani. Wannan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma inna nas'aluka fi'l alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin wa an taghfira lana wa tarhamana, wa idha aradta fitnata qaumin fatawaffana ghayra maftun. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا مما يعلمون. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waɗanda ke jinmu a yanzu, yammacin Asabar ne, yammacin 24 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tana shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan April shekara ta 2023. Wannan shine kaset na shida daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin Ru'usu Aqlamin fi Ahkamis Siyam na Sheikh Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi, Allah maɗaukaki ya gafarta masa. Wannan littafi yana karantar da mu da tunatar da mu tare da faɗakar da mu game da ibadar azumi wadda take bakunanmu. Karatuka ne na makarantar watakan Darus Sunna, kuma daga cikin darussa na azumi na watan Ramadan, wanda malam ya tattaro a wannan littafi, ya tattaro ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Yana fassara mana su, yana sharhi tare da bayani. Allah ya saka masa da alheri. Har wa yau muna cikin muƙaddimar da mai littafin ya zamto ya gabatar yawa littafin, wanda muna watakan fashin baki, muna sharhi da bayanan wasu gaɓoɓi a watakan muƙaddima ɗin saboda mahimmancinsu. A wannan karatu na littafi ɓangare biyu ne, akwai ɓangare na maza, akwai ɓangare na mata. Shi ɓangare na mazan shine wannan wanda mun yi wa kasusuwan da suna Ru'usu Aqlam, su kuma na mata Asiyam, sai Ru'usu Aqlam a cikin ƙausi. To shine wanda na matan ne za mu sami ikon watakan gamawa sauke littafin insha Allah kafin sallah. Amma na maza ɗin, to dai abin da nake ganin za mu iya yiwa zai gamu shine watakan muƙaddima ɗin, wanda shekara ta gaba mai zuwa insha Allahu sai watakan menene mu ɗora da karatun littafin insha Allah. Kuma an gama shi wani ne za a shiga daban. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Mun watakan kwana game da watakan Bismillahir Rahmanir Rahim, mun ji bayani akai da kuma wasu watakan a dangantaka alaƙata Da watakan sunnanci wajen farawa da ma'anoninta game da kara watakan addu'a da sunayen Allah Maɗaukaki. To sannan kuma sai muka zo game da batu akan cewa akwai wasu hadisai da suka zo suna bayanin cewa duk abin da ba a fara shi ba da sunan Allah ko da ambatan Allah ko da alhamdulillah, wannan abin zai zamto yana da yakakken albarka kamar yadda ya zamto wannan. To takrijin hadisan ne wanda ya zamto a zamu watakan wannan, kamar da a kaset asali na biyar ɗin wanda muka samu tangarɗa ɗin shi wanda muka maimaita, to a shi can an samu an wannan ɗin gabaki ɗaya. To maimaita da muka yi ba mu karkare ba, ba mu fito da takardar da zan wannan ba. Shi wannan a da hadisan da suka zo watakan kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bi bismillahir rahmanir rahim ko dhikrullahi ta'ala ko kuma bilhamdulillah ko bi dhikrillahi ko bilhamdulillah, fa huwa aqta, fa huwa ajzam, fa huwa abtar, da lafuza ire-iren waɗannan. So dukkanin dai ruwayoyi ne ba su inganta ba, ba su tabbata ba, wanda al-Imam an-Nasa'i da al-Imam Abu Dawud da Ibn Majah sun fitar da hadisi ɗin, wanda al-Imam an-Nasa'i ya fita a cikin Amal Yawmi wal Laila, al-Imam Abu Dawud watakan cikin as-Sunan ɗin shi a Kitabul Adab, shi kuma al-Imam Ibn Majah watakan a littafin shi Sunan a Kitabun Nikah. Dukkaninsu sun wataka menene da lafazin bismillah, lam yubda fihi bi bismillah, wanda hanyoyin hadisan gabaki ɗaya suna tikewa a sahabbai biyu ne, da sahabi Abu Huraira da kuma Ka'ab bin Malik radiyallahu anhuma ajma'in, fa radiyallahu anhu sahaba. To hanya ta farko wadda waɗannan da aka ji na ambata suka fitar shine watakan hanya ta Qurratu bin Abdurrahman, shi kuma daga Zuhuri bin Abdurrahman, shi kuma daga watakan Zuhuri dan Abdurrahman dan Auf, shi kuma daga Abu Huraira, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. To wannan hanya ɗin tana da illoli biyu, irsali da kuma rauni. Da haka hadisi ne wanda yake da'ifun a jiddan matuƙa, yana da rauni matuƙa. Da haka illoli biyu suka kashe hadisin, wanda babu yadda za ya tashi ko kuma wani ya ƙarfafi wani. Mursal ne kuma da'ifun ne, watakan akwai irsali, sannan kuma ya yake da suna shi Qurratu dan Abdurrahman ɗin. To malamai na jarh wa ta'dil sun yi bayanin cewa mutumi ne wanda yake da'if, to da haka ba a karɓa daga wajen shi. To bayan waɗancan, Ibn Hibban shi ma ya fitar a cikin Sahih ɗin shi, da Imam Ahmad cikin Musnad, da al-Imam Abubakar bin Abi Shayba cikin Al-Musannaf, da al-Imam al-Bazzar, Abubakar al-Bazzar cikin watakan Musnad, da watakan al-Imam ad-Daraqutni watakan a cikin watakan sunan ɗin shi a Kitabus Salah in ban manta ba. Sannan kuma sai al-Imam al-Baihaqi a littafin shi Shu'abul Iman daga hanyar watakan Hakim ko kuma ta wannan ɗin Hakim, da kuma al-Imam Abu Ishaq al-Harbi cikin Musnad ɗinsa. Duka waɗannan menene sun fitar da watakan su kuma a nasu lafazin sai aka ce zikirullahi. A afwan, bilhamdulillah a tasu ruwaya waɗannan da aka ji wannan su kuma bilhamdulillah ne. To sai hanya ta biyu, Ka'ab bin Malik, wanda al-Imam watakan At-Tabarani cikin Mu'jam al-Kabir ya fitar.
Hanyoyi biyu da watakan Abdullahi bin Yazid ad-Dimashqi da Sadaqatu bin Abdullah as-Samin. To duka suka cewa ne da haka dukkanin waɗannan ne, ita kuma wannan hanya tana da rauni, da haka dukkaninsu mutane ne masu rauni, da haka bai inganta bai ta mata wannan hanya ɗin. Ina fatan mun fahimta. Mutum idan ya watakan al'imamu Zaila'i mai littafin Annasbur Raya, watakan littafin da ya yi watakan Takhriju Hadithul Kashaf, to idan ya duba watakan menene ya yi bayanin hanyoyi da isnadi da takhrijin watakan menene, duk zai samu ƙari ma akan wannan na rayoyin kawai na ba da abin a dunkule ne. An gane takhriju Hadithul Kashaf, Hadithul Kashaf watakan al-Imam Az-Zaila'i kenan, al-Hafiz Az-Zaila'i. Sannan kuma al-Imam an-Nawawi cikin sharhin da yawa Sahih Muslim, al-Minhaj bi sharhi Sahih Muslim, zai wata kame zai samu bayani wanda al-Imam an-Nawawi ya bayanin duk hanyoyin me da hadisan ba su inganta ba, ba su tabbata ba, da haka ba za a yi hujja da su ba. Haka kuma al-Imam al-Hafiz Abdul Qadir Ar-Ruhawi ya fitar da hadisin a cikin littafin shi 40. Kun san littafi na al-arba'un watakan wasu silsila ne, watakan malamai da dama sun rubuta littafai da dama waɗanda mai suka tattara hadisai 40. Za a ji mai faɗi idan muka zo ta a muƙaddimar Imamun Nawawi wanda za mu zo za mu yi ta insha Allah, za a ji wannan batu a kai da sauransu. Kuma silsila ce, duk littafan da muka wannan al'arba'un insha Allah a makarantar sai an karantar da su kaf ɗinsu insha Allah. A wannan ne in Allah ya da. To da haka shi ma ya fitar da hadisin a cikin littafin wannan menene, ko mun gane ko? To wannan shine game da batu. Al-Imam Ahmad Al-Ghumari, Sheikh Ahmad Gumari mai littafin Masalikud Dilala, a sharhin Risala fi menene Masalikud Dilala sharh Risala, yayi bayani hadisi ne wata kan menene na wahin mawdu'i na ƙarya, amma abin da malamai suka dai tabbatar hadisi ne da'ifun kuma jiddan. A Sheikh karkarewa, a Sheikh Muhammad bin Ali Adam al-Ethiopi wanda ya sharhin Sahih Muslim, ya sanya mishi Al-Bahr al-Muhit al-Thajjaj bi sharhi Sahih al-Imam Muslim bin al-Hajjaj. To yayi wa littafin muqaddima a cikin mujalladai guda biyu, ya sanya musu Qurratu Ainil Muhtaj bi sharhi Sahih fi muqaddimati Sahih Imam Muslim bin al-Hajjaj. Ta mujalladin farko mutum zai sami shi ma wannan bayanin game da isnadi da takhrijin watakan hadisan da hanyoyin da sauransu. An gani? Akwai wani karatu da muka a MSS, watakan littafin wannan na Sifatu Somin Nabi sallallahu alaihi wa sallam na su Salim, a Sheikh Salim Al-Hilali da Sheikh watakan Ali Hassan Al-Halabi. Watakan a can gaban na isharar cewa watakan littafin Zakhiratul Uqba, watakan sharhin Sunanin Nasa'i, a muqaddimar Sahih Muslim, Qurratu Ainil Muhtaj. Kana iya duba littafin Irwa'ul Ghalil ko Tamamul Minna ko watakan As-Silsilatu Sahiha ko Da'ifa. Daga Sheikhul Albani, ba zan iya tuna wannan din ba, watakan zaka sami me zaka samu waɗannan bayanan insha Allah game da wannan. Shi kuma wancan game da bayanan na takhriji, in mutum ya duba littafin Takhriju Ahadithul Kashaf, tun daga shafi na 122 zuwa da 4 insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
To nan ita ce karkarewa game da wannan batu ɗin. Sai game da batu da na kawo akan cewa batun addu'a, cewa idan mutum ya zamto ya addu'a, ita addu'a ana son naci, mutum ya nace wajen yin addu'a. To lokaci idan ka ga an samu jinkiri na biyan buƙatarka, imma Allah Maɗaukakin sarki yana son watakan yana jin daɗin yabo ɗin, saboda tsakaninsa da bawa, to Allah bai son wannan ɗin ya yanke tattaunawa ɗin, yabo, kawo kuka. Allah yana jin daɗin haka, saboda Allah yana son masoyansa, wadda siffa ta so siffa ce tabbatacciya ga Allah Maɗaukakin sarki, wadda ta dace da ɗaukaka da buwaye shi subhanahu wataala. Ko mun gane ko? To wannan da haka Allah bai son wannan, to sai Allah ya bawa jinkiri, wanda hadisi ya tabbata daga cikin da suke bayanin siffar Allah madaukakin sarki, bawa sai kaga ya dage yana ta kawo kuka, yana Allah ka taimaka, wannan menene? A lokacin da bawa ya ime ya dage a wannan lokaci, buƙatar shi ta kusan bi menene, ta kusan mi, an kusan biyan buƙatar shi, ‘yan mintuna, ‘yan lokaci kaɗan ya rage, amma bawa ya dage, kuma daidai ne ya dage, to hukalau, domin Allah shi ke bayarwa, to bawa ya dage ne wajen ya roƙa daga wajen Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ma'abocin baiwa ne da falala, Allah mai bayarwa ne, Allah alwahab ne, Allah jawad, Allah karim ne, Allah mai karamci ne, kuma Allah mai kyauta ne. Allah mun gode maka. To da haka menene sura ‘yan kaɗan kawai sai Allah idan ya kalla sai menene, ya kalli bawan nashi, sai Allah sai ya dariya, dariya wadda ta dace ne. Da haka Allah ba mugun Allah ba mugun Ubangiji ba ne. Da haka alamu ita kanta siffa alama ta dariya mai alama ce ta me, ta tausayi da jin kai. Ka amma me kai ka san ba in an ce dariya wannan menene, ka san mutum daban, Allah me, Allah daban, ba sai an ce maka me dan abin yayi suna ɗaya, to ba an sai an ce maka me ba irin ta halitta ba. In dai ba rudani da yan bida suka zo suka ka a wannan ba, kai ka san Allah daban, kai daban. To dan suna ɗaya yayi menene, ba ka buƙatar wai a ce maka me, wai me ba irin naka ba ne, domin kai ka san me kai samsam, amma wai zo a ce me za a me bambancin tsakanin wannan, ba ma haɗi ne ma gabaki ɗaya. Ko a halittu Allah yana fifita wasu, to ina ga kuma shi mai halitta ɗin. Menene sai Allah sai ya dariya, cewa menene ‘yan ƙalilan ya rage menene. Allah ka samu dace, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka ba mu dagewa da naci wajen addu'a, Allah ka yayi mana dukkanin damuwa da kunci da kuma watakan a dukkanin wani abin da muke tsoro ko kuma muke fargaba, ya hayya qayyum. To wani lokacin kuma akan ya zama mai an samu wani dalili da ya hana a amsa addu'a ma tun farko bata karɓo ba. Shine mutum kamar wancan hadisin, mutum ne rubba as'asha akbar, wanda kayan shi ya mutsatsu ne, gashin kansa bai taje ba, wata kan kajewa Allah a ya mutsa hargitse, wata kan cikin kaskanci da wannan. To na daga cikin sabuba na mai karɓar addu'a, domin me daga cikin laduban addu'a akwai alkhudu, kaskantar da kai. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roki Ubangijinku tadarruan, kuna mai kaskantar da kai, wa khufiya, ko kuna masu mai tsoron azabar shi.
Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiya wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Da haka ku roki Allah kuna masu sakankancewa Allah ne zai amsa kuma zai biya muku bukatun. Kanu yusari'una fil khairat wa yad'una na ragaban wa rahaba. Allah yana siffanta bayinsa cikin watakan ame annabawa da manzanni cewa suna roƙon mu cikin gaggawa. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna roƙon mu suna kwaɗayi na abin da za su samu, kwaɗayin aljanna, wa rahaba da me, da tsoron azabar Allah Ubangiji. Wa kanu lana khashi'in, suna tsoron mu menene, suna menene a halin tsoro. Haka ake balansin khawfu war raja. A tsoratar da mutane ku kiyaye azaba Allah, ku tsoraci Allah, kuma ana tsoratar da su ku nemi rahamar Ubangiji, Allah ma abocin rahama ne. Amma ba kawai a bar mutane ba irin yadda 'yan bid'a suke yi, kawai menene a rinjaye da ɓangare guda, a bar a buɗe mutane ƙofa su ta aikin sabo da bana. Ai kai musulmi ne, ai rahamar Allah mai yalwa ce, kaka damu kai da abin da kaga dama. Ba a kwaban mutum cewa bai kiyaye Allah mai azaba ne. To waɗannan 'yan bid'a kenan, dillalan shari kenan. To ɓangare kuma su kuma na Khawarij, shi kuma mai shi ma bata ne, cewa kullum magana azaba ba a menene cewa mai kwadaitar da mutane akan cewa Allah mai gafara ne, to shi ma duk bata ne. Kun gane? Da haka addu'a akwai mai akwai kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki, ka nuna kai ba kowa ba ne. Ga addu'a da me aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Ku duba cikin Sahih Muslim, ya Hisnul Muslim ya kawo ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nawasi biyadik madin fi hukmuk adlun fi qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indak an taj'al al-Qur'ana rabi'a fi qalbi wa Nura sadri wa jala'a wa dhahaba hammi wa gammi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Allah, ni bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka, madigata menene tana hannunka, kaddarawa ba ni da wani iko, kai kake kaddara kake zartarwa. Sannan kuma Allah akwai adalci a dukkan abin da ka hukunta ka zartar. Ya Allah, ina roƙonka da dukkan wani suna wanda yake naka ne, ka raɗa wa kanka wannan sunan, ko ka saukar da shi a littafinka, ko ka sanar da wani bawa cikin bayanka, ko ka keɓanta da shi cikin ilminka na gaibu, har dai zuwa ƙarshe. Ka je malaman sunna su baka asara surrori na me na addu'a. Da haka asara ne ɗan musulmi biya addu'a, asara ne Ahlus sunna kun watsi da addu'a, ba ku menene addu'a ta sunna. Al'umman musulmi ku zo a ku samu kundi na annabta, kundi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku samu laƙani na gaskiya, sirrika na gaskiya na daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wasu surkulla ba da wasu ƙarya da abubuwa na kirare ruhanai da tsubbu da tsafi da ƙarerayi da damfara da cuwa-cuwa. Kowa ya tashi addu'a, Allah yana amsa addu'a. Amma ba mu ce laifi ba ne ka ce ka nemi taimakon ‘yan uwa wasu su taya ka da addu'a, ba laifi ba ne. Da kuɗin da za ku je ka ba wani wai cewa wai shi malamin addu'a ne, idan kana da uwa ka je, kana da mahaifiya kuma fi, in ba sa rai ‘yan uwanta ko ‘yan uwansa maza mata, ka je su yi maka addu'a. Inna abi au ummi ka manzilatul abi.
Ɗan uwan mahaifi ko ‘yar uwan mahaifiya suna matsayin mahaifi ne ko mahaifiya. Ka je su yi maka addu'a, ka kyautata musu, ka kyautata wa bayan Allah, ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Amma ku je menene suna menene wai menene wai addu'a. Ƙarya suke, har waɗanda suke ƙaryar sunna, ƙarya suke, ba tafarkin sunna ba ne, bid'a ce. Babu wani commercialization na addu'a, babu shi. Kowa ya tashi ya addu'a, kowa ya ɗaga hannu. Allahu ta'ala yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yaghdab. Allah yana fushi ne da bayi idan me da bawa idan bai roƙan shi, bai addu'a a lokacin da 'ya'yan menene shi ɗan adam in ka cika tambayar shi zai fushi. Haka asara ne musulmi bai addu'a. Duk matsalolinka ba wanda ya san matsalolinka irin kai. Buddare ka faɗa wa Allah, muna watan azumi, watan da ake karɓa addu'a. Addu'a tana ba azumi na bakin ka, ɗaga hannu faɗa wa Allah buƙatarka da matsalarka. Kuma ka nace, kuma in buƙata baka wannan ba, kada ka ce zaka wannan menene dage doge, ci gaba. Idan buƙata kuma ta biya menene, kuma ka ci gaba da addu'a. Dan akwai neman aljanna, akwai neman tsari daga fituntunu da taɓewa da asara, musiba iri-iri, duka ka nemi tsarin Ubangiji daga wannan. Azaba ta wuta, azaba ta kabari, duka nemi tsarin su. Talauci, musiba, bala'i, duka nemi tsarin Ubangiji daga gare. Fitintunu na zamani, na dukiya, na aya, din nemi tsarin Ubangiji daga wannan. Nemi cikar imani, Allah mai ya tsare maka imani, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan makoma, duka bawa babu abin da menene wai wani lokaci da zai ce bai da buƙata addu'a. Ina fatan mun fahimta. To da haka menene, ko da halin walwala ka dage ka ci gaba da addu'a. Kamar da hadisi ya tabbata, ta'arrif ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka tuna da Allah a halin da kake wata kan farin ciki, walwala, Allah zai tuna ka halin da kake cikin kunci da damuwa. Ba sai damuwa ta wannan ba, in ta biya shikenan sai a koma barna da fajirci kai co. Da haka kowa ya daga hannu ya addu'a lokacin buɗe baki da daddare, duk wata kan menene, duk daren Ramadan akwai Allah Maɗaukakin sarki mai yana da addu'a wadda bawa yana da addu'a karɓaɓɓiya wanda Allah zai amsa masa. Da haka in Allah ya ce menene, ba wai lalle ka game ka ganta yanzu ba, a'a, in Allah ya ce ya amsa shi kenan menene, ba lalle a halin yanzu ba menene kai wannan. Ina fatan mun fahimta. Da haka al'ummar musulmi a dage da addu'a, ba lalle ba ne ka ga abin kusa. Idan an ce an biya buƙata ba lalle ka gan shi kusa ba. Kuma duk abin da ka ga in dai kai addu'a baka ga wannan din shi ba, to akwai alheri a ƙarƙashin komai. Kamar yadda ɗaya daga cikin dalilan da za ka samu jinkiri ko addu'a ka ba baka ga biyan buƙata ba, abu na gaba shine menene, Allah Maɗaukaki yana me wani lokacin sai ya sauya maka da abin da ya fi alheri. Kila ka roƙi kaza, wannan abin ba alheri ba ne, zai sanadiyar ka ka hallaka ko ka taɓe ko kuma wani abu, to sai Allah ya sauya maka, ko kuma Allah ya maka tanadin abu mai kafi buƙatar wannan abin aljanna, sai Allah ne sai ya sauya maka, sai ya ajiye maka shi a aljanna. Sai ka ga buƙatar ba a duniya wannan, amma an biya maka buƙatar, amma a duniya ce ba za ka ga sakamakon ba, saboda Allah mai hikima ne a dukkan lamuransa. Wani lokacin kuma me sai Allah me ya maka maganin wata musiba da za ta same ka a kanka ne ko zuriyarka ko dukiyarka, sai Allah ne sai ya tara wannan musiba ɗin me da ya ta addu'a ɗin. Da haka kada ka kotsa kana ta addu'a ka ce wai ai mun daɗe mana addu'a na ana ta yi ana yi ba mu ga biyan buƙata ba. To wa kake faɗa baka ga biyan buƙata? Wa ke biyawa biyan bukatan? Allah. To ka ce wai baka biya ba, to wa kake wa korafi? Ta haka dan wa kake asarar ladanka. A dage menene al'ummar musulmi a dage da addu'a, ko menene faɗa wa Allah, amma babu laifi me ka bi sababi na me Na wannan abun, ko kuma me, ko kuma babu laifi ya zamto ka ce ‘yan uwa su taya ka da addu'a, ka sa wani ya maka addu'a, amma ba ya zama kai baka addu'a ba. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine tafarki ta kan nami na daidai. Hadisi ya tabbata me so da dama menene musiba tana ta sauko tana neman afka mutum, ita kuma addu'a menene suna kokawa tsakanin addu'a da mai da wannan musiba ɗin. Karanta Jala'ul Afham, duk da tahqiqin da nake da shi na ga sun yi ƙoƙarin magana wai raunin hadisin kowa da sauransu. Addu'a zaka ga tana me, tana ƙoƙarin tunkuɗe wata barna, wata musiba da take neman afka maka. Da aka so da dama wani abu suka ga ya faru a kan wani abinka ko dukiya ko kuma kaza. To me tasirin addu'a sai kaga Allah ya ta wani abu ne babba zai fare ka menene, sai Allah me sai ya takaita abin akan mai dukiyarka, sai zama abin me ba zai shafe ka ba. Ko kuma wani abu gagarumi ne sai Allah ya takaita abin sai ya zama ba babba ba ne. Ina fatan mun fahimta. To da haka wannan menene al'ummar musulmi a dage game da addu'a, a jibinci menene, a yi wa addu'a ruko wannan addu'a ibada ce kamar yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kuma Allah ma ya wannan domin ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, ai game da addu'a yi kaga sai kira addu'a da mai ibada. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To ga hadisan da muka ce za mu wannan ɗinsu game da wasu batu na addu'a a nan, watakan menene addu'a huwal ibada, qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna rabbakum, lalle Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, wanda albarkatunsa sun yawaita ya ɗaukaka, a hayyun, Allah mai jin, Allah mai kunya ne, karimin kuma Allah mai karamci ne. Kunya ta sifa ta kunya tabbatacciya ce ga Allah madaukakin sarki da karamci, wanda zai baka ba gori ba goranta babu musgunawa. Yastahi, Allah yana kunya min abdihi ga bawansa, idza rafa'a yadayhi ilaihi, idan bawan nasa ya ɗaga hannunsa zuwa gare shi. Kaga kenan addu'a me ɗaga hannu ake, an gane, ba irin yadda mutanen mu suke ba, ba can ba, ba kuma menene ba, ka ɗaga hannunka ka haɗa tafukan hannayenka me ka ɗaukaka su wajen fuskarka wajen kanka, haka menene ɗauka menene watakan kana roƙo, kana me, kana roƙo, kana me. Ina fatan mun fahimta. Da haka wannan na daga cikin ladabin addu'a, ka ɗaga hannu. Amma ba irin yadda mutanen mu suke ba, kai ka ga mutum yayi haka, wannan duk menene, ko mutum kawai a haka duk ba daidai ba ne. To shi ma a yi can sama da shi, a ka ɗaukaka hannunka kana wata kan menene cikin ƙasƙanci, ya Allah menene. Ina fatan mun fahimta. To kuma sai aka ce me ilaihi zu gare shi, wannan ke nuna Allah mai a sama yake kenan. Da abin da me za ka menene ka bani, yana menene kana magana cewa yana sama kenan, kana ishara a sama yake, dan ka ɗauka menene ka bani, hannunka yana ƙasa ka ɗaga shi, ya Allah ka bani. Da aka duk wasu siffofin Allah menene ga sunan zankama a aya da hadisi. Ko an gane? Yahuda suka ce me wa qalu yadullahi maglula, wai hannun Allah, wai Allah marwaci ne a ma'ana abin. Sai Allah ya ce me bal yadahu mabsutatani. Sai Allah ya kore ya ma ce menene bari hannayen shi guda biyu mabsutatani a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha. Allah yana wata kame yana ta ciyarwa yadda ya so. Kuma hadisi ya tabbata gwargwadon abin da Allah ya dinga ciyar, har yanzu Allah bai gama ciyar da abin da ke daman shi ba, ballantana me, ballantana a zo ga hagun tun da ya wannan ɗin duniya, kuma na daman ba zai kare ba.
Misalin abin da ya ragu a abin da Allah ya ciyar wanda yake wajen shi, misalin ka ɗauki wata kankame da hadisi duka yayi bayanin haka, misalin wanda me ka ɗauki allura ne cikin kogi, to ka ciro ta, abin da ta wannan yake jikinta, to wannan gwargwadon wannan, to shine gwargwadon me, gwargwadon abin da Allah ya ciyar. Ta yanzu wannan abin ya rage teku da komai da shi? Allah kenan. Allah ma abocin baiwa. Allahu akbar. Ko mun gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama menene yana jin kunyar bawansa idan ya daga hannunsa zuwa gare shi, shi Allah, an yaruddahuma sifran, shi bawa me ya dawo da hannayensa me sifran, zero, babu, watakan ba tare da buƙatar tabiya ba. Allah saboda karamcin shi da yakan ma ji kunya mai bawa ya ce ya Allah ka bani kaza, ya sauke hannunsa ba tare da mai Allah ya bayar shi wannan abin ba, saboda karamci na Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar mujalladi na 2 lamba ta 78, wa Tirmizi mujalladi na 5 lamba ta 550 da watakan bakwai. Ni duk waɗannan littafan da zaka game kutubu sunan ana wannan ana faɗin mujalladai, ni na ganin sharhi suke wannan, zaka ga a Sheikh wannan yake, a Sheikh Doctor yake amfani da su. Watakan menene na sharhi ne, dan galiban zaka ga ana buga su mujalladi ɗaiɗaiɗai ne. Abu Dawud dai na san menene na wannan bugu biyu. To wallahu alam, Allah ya kyauta. To dai wannan shine, Allah ka samu dace. Sai Ibn Majah ko shi ma mujalladi 2 tare da wannan zawaid na watakan na misbahu a menene, subhanallah, kaji menene zawaid na Ibn Majah. Allah ya kyauta. To Tirmizi wa Ibn Majah, Ibn Majah mujalladi na 2 lamba ta 1271. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce sanaduhu jayyidun, sanadin wannan isnadin wannan hadisin mai kyau ne. Wanzur malam ya ce duba sahiha Tirmizi na Sheikh Al-Albani mujalladi na 3 lamba ta 179 zaka samu wannan. Wa qala alaihi salatu wassalam, to kun ji ko game da me wata kan karamci na Allah da aka lada menene mutum ya daga hannu ya faɗa Allah buƙatarsa. Ka zo buɗe baki faɗa addu'o'inka buƙatu, ka ci dabino, ruwa ne ka sha, menene ka wannan, daga hannu ya addu'a bayan azhaba zuwa mau sai ka faɗi buƙatunka, yi wa Allah kirari, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ka gama karatun Qur'ani ya addu'a. Ko mun gane ko? Ka ciyar da bayan Allah, daga hannu kai addu'a. Kuma ya tabbata daga magabata shine a gida ka tattara iyalanka ku yi addu'a tare, ya halatta. Kai dan izala kaka ce bid'a ne, kaka wannan menene, ta halatta. Magaba duba tafsirin Imam Qurtubi, ya halatta ana. An fahimci karatun ko? Wata kan menene buɗe an yi buɗe baki. Hadisan suna ishara menene shine menene kai ka ɗaga hannu kai addu'a ko? Haka ne ko? To ya halatta me ka tattaro mutan gidanka menene kana addu'a suna amin, ko wani yana addu'a, wata kan kai addu'a a tare, ya halatta. Ya halatta, babu wannan ba bid'a ba ne. Ko mun gane? Komai wani abu sai ka ji an zabga mai bid'a. To ahlu suna dinga taka tsantsan, ita faɗin bid'a ma da ilimi ake yi. Ina fatan mun fahimta. Sai kana da ilimin kaza bid'a ne. An gane? Ba wai kawai umumi ba ne duk abin da aka yi shi a taro bid'a ne, a'a.
Akwai abin da ake kalla ya zama ya mai da ya zama bid'a, ko kuma musamman an samu daga magabata. Da haka idan kai addu'a ɗin kowa yayi a gidan daidai ne, idan kuma aka zo aka haɗu aka yi addu'a ɗin shi ma daidai ne. Ina fatan mu fahimta. Musamman ana wannan menene, kowa yana da me, akwai waɗanda Allah ya musu baiwa menene ijabatu du'a, suna da Allah yana wannan in sun yi addu'a suna wannan. So wanda ma kai addu'a ya ce amin, shi yasa yana daga cikin wannan kana iya neman taimako na addu'ar wasu, ka ce wani taimake ni ka taya ni da addu'a, ko kai addu'ar wane yana cewa amin, ko kuma kai addu'a kame ka ce roƙa maka Allah ya amsa maka addu'o'in, ko kuma shi ya addu'a ka roƙi Allah ya amsa addu'ar da ya maka, duka ya inganta ya tabbata. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana addu'an kowa zai daban-daban ne ko mutum ɗaya zai jagoranci addu'a?
Eh, wannan menene ya halatta ɗaya yana addu'a kowa yana amin. Ai shine abin da ma nake neman tabbatarwa.
Yayin shan ruwa kenan?
Eh, lokacin buɗe baki ba Allah yana amsa addu'a lokacin buɗe baki ba, shine kafin a yi sallah, ba wannan abincin da za a wannan ba, lokacin da mutum ya wannan ɗan azuminsa, ya buɗe bakin azuminsa, ya ci dabino ko ruwa ne ko kuma wannan, bayan ai addu'a a wannan lokacin karɓaɓɓiya ce.
In an gama shan ruwa ko kafin fara? Eh, kafin fara.
To yayi addu'ar da ta tabbata a sunna, zahaba zama wa talatul urwa thabata al-ajru insha Allah. To addu'ar da zai ta buƙatar shi Allah yana amsar ta a wannan lokacin. To shine idan ya ɗaga hannu yayi, to wannan shine abin da aka sani hakan yayi. To shine sai na ce idan menene, idan ma aka tattara mutane, mutan gida ko zuriya mutum ko ƴaƴan shi ko wane ne da ke gidan, aka zo aka haɗu, maimakon yayi shi kaɗai, sai menene aka haɗu, menene ya ɗaga hannu ya addu'a suna cewa amin, to duka menene shi ma ya tabbata. Allah ya samu fahimta. Da haka menene ba wai za a haɗu ba ne kowa ya addu'a, to ai ya nuna menene ba bambanci, a'a a haɗu menene ai addu'a a tare. Ina fatan mun fahimta. Ai addu'ar me a tare shi ma daidai yana tabbata. Kai ba ma sai a wannan ba, kowane hali ne ma, bari mu faɗaɗa mana, kowane hali ne menene wai menene da daddare ne waye kafin wannan sa ƴaƴanka, kamar na ba taɓa faɗa muku menene ko da gwargwadon wuturi ne kowa ya tashi yayi, ka sa su su yi kafin a wannan menene a ɗaga hannu a yi addu'a, ko tsakar dare dab da wannan fito alfijir ka wannan sa su menene duk a tashe su menene a yi sallar kowa ya nafila raka a biyu a ɗaga hannu a yi addu'a, duka ya tabbata su, babu wani wannan akai, ba ma sai ga wannan ba. Ina fatan mun fahimta. Duk wanda ya ce bida shine dan bida, shine yake bida bai fahimci wannan ba, ya zo ya kama mana yadda lamarin ya zama bida. Ina fatan mun fahimta. Allah ka samu dace. To mun gane ko? Wa qala alaihi salatu wassalam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi yad'u Allah da zai roki Allah bi da'watin, da wata kame da wata addu'a, laysa fiha ithmun, a cikin addu'ar babu laifi, babu wani abu na kafirci ko shirka ko bid'a, babu ta'addanci. To ta yaya mutum ya zo addu'a yana kiran wani matacce ne ko kuma kaza, wannan shirka ne, wannan addu'a banza ce, ko da annabi ne ka kira sallallahu alaihi wa sallam. Ko mun gane? Mutum ya zo ya annabi ka cece ni, ya Rasulallah bi jahi, duk wannan shirka ne da kafirci, bid'a ce addu'a, sabo ne. Wannan addu'ar me ka Allah shi kadai ake kira, ud'ullaha wahdahu, ka kira Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, domin shi zai biya buƙata din. Ko mun gane? Wala qati'atu rahimin, kuma babu yanke zumunta. Shin addu'a ce kake ta yanke zumunta, Allah yanke zumuncinka da wani, ko kai mai yanke zumuntan ne? To dai babu mai a shahide abin yana nuna mai cewa mai a cikin addu'a babu saban Allah, babu yanke zumunta a cikin ita addu'a, ba addu'a bace ta saban Allah ko kuma mai Yanke zumunta, illa a atahu Allahu biha, face sai Allah ya bashi da wannan addu'ar ihda salasin, ya bashi ɗaya daga cikin uku. Shine wannan hadisi ne da wannan da aka in duk addu'a da kai Allah zai baka mai ɗaya daga cikin uku. Na farko, imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, imma Allah ya gaggauta masa addu'a shi ya biya masa, yana roƙa kai a bashi. An gane? Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, imma Allah ya masa tanadin wannan me, ya masa tanadin ta me a lahira. Wa imma an yansir an yan an wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, imma kuma Allah ya sauya masa da ita wannan addu'a da wani mummuna kwatankwacinta. Ko mun gane? Wani mummuna ne zai wannan, sai Allah ya sauya maka mai da abin da mai wata kan yake alheri. Kila wannan abin ba alheri ba ne, sai Allah ya sauya maka da abin da yake alheri irin wannan. Ina fatan mun fahimta. Qalu idan nukthira, qala Allahu akthar. To dai wannan menene wannan ya malayin ajiye lamba, ya ce at-Tirmidhi lamba ta watakan mujalladi na 5 lamba ta 566 wa da kuma lamba ta 400 da 600 462 mujalladi dai na 5 ɗin. Wa Ahmad, Imam Ahmad mujalladi na 3 a cikin Musnad ɗinsa lamba ta 18. Malam ya ce wanzu duba sahihal jami', duba sahihul jami' sagina Sheikh Al-Albani mujalladi na 5 lamba ta 100 da watakan 16. Wa sahih at-Tirmidhi da sahihut Tirmidhi na shi na Sheikh Al-Albani ɗin mujalladi na 3 lamba ta 100 da watakan 140. Ina fatan mu fahimta. To da haka wannan shine me waɗannan watakan su ne abubuwa game da me, game da batu na mai addu'a. Ga wasu abubuwa da zan ƙara mana su, watakan laduba da sababuwa na amsa addu'a. Mutum ya zamto ya yi addu'a shi dan Allah, ya fara da godewa Allah da yaba gare shi da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya cike da haka. Ya sami yaƙini na amsa addu'a saka addu'a sai zamto akwai ilhadi, akwai sabo, akwai watakan gaggawa. Mutum ya dinga halatto da zuciyar shi a addu'a, ya samu watakan menene, watakan fata na amsa addu'a ɗin, ya tsananta wajen kwaɗayi ɗin, kuma kada ya roƙi kowa sai Allah. Sannan kuma me ya addu'ar tasa ya yi wa kansa da iyalansa da dukiyarsa da ‘ya'yansa da kansa da iyayensa dai duka. Haka kuma ya zamto a samu watakan ƙasa da murya, rauni wajen addu'a ɗin, watakan hali na watakan kamar wanda yake cikin kuka, yana kukan zuci, watakan nuna gajiyawa. Ina fatan mu fahimta. Wannan na daga cikin, an fahimci wannan ɗin ko? An fahimci wannan ɗin? To wannan shine. Sannan kuma daga cikin laduba ɗin, mutum ya watakan me ya zargi kansa, ya itirafi, ya bayyana menene wasu laifuka da zunubai nasa. Allah, na yi kaza, sabo ne, na saba maka, na zalunci kaina, Allah ka gafarta mana. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina hadha wa thabbit aqdamana. Rabbana menene fa'tarafna bi dhunubina. Duka yana daga cikin sabuba na amsa addu'a. To mun gane ko? Akwai kaskantar da kai, an gane, da tsoro da kwaɗayi da fargaba a addu'a. Sannan kuma idan mai ya yi zalunci, ya mai da wannan zaluncin kuma ya tuba. Haƙƙin mutane ne je mai musu, idan wani na mutunci ne je ya nemi afuwarsu da yafiyarsu. Duk haƙƙin da na bayi ne, wallahi muna ƙara faɗi, dan naje sun je nema suke su kawo wani karatu na Yahuda daban, wai haƙƙin Allah, haƙƙin bayi, wai Allah mai yana iya yafiya ko bayan ba su yafe ba. Ƙarya ne, babu wannan karatun, babu shi, su kawo shi. Saboda wani ɗan siyasa ya menene, wallahi duk haƙƙin bayi, wallahi menene, in baka wannan ba ranar kiyama kyawawa da me da mummuna za a yi musayyarsu. Duk haƙƙin bayan Allah, wallahi ka mayar. Ko.
Mun gane ranar babu dinari, babu dirhami, babu dukiya, ba kuma babu wasu alƙalai da wannan za su wannan duka a gama me ban ci kobo ba, ban ci ko sisi ba, duk ƙaryar banza ce. Menene ka ci baka ci ba, ranar kiyama dai menene Allah ya sani, Allah zai hisabi. Da aka kwabo bayan kwabo ranar kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu za su zo da raƙuma, wasu da saniya, wasu da akuya a kansu tana me tana kuka. Duk abin da ka sata ka ɗauka ranar kiyama wallahi sai ka zo da shi. Wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Da haka menene duka a kare ku a menene makaryata su zo su wannan duk a gama yabo din, wallahi Allah ya san me kai, kuma mala'iku sun taskance. Idan bayin Allah ba su wannan ba, wala ranar kiyama wallahi menene sai ka da wannan abin, sai ka kawo shi. Da wasu makaryata menene masu yaudara kansu, ana yaban wasu na ƙarya, wai suna cewa menene wai talaka da suke surutun menene wai a je kiyama ɗin a gani menene ko in menene wai in suna ma da haƙƙi ɗin. Wasu kuma suna cewa menene wai ranar kiyama menene talaka su za su yi ciko ɗin. Kenan talakan da ya zalunci kan shi, oho, wannan menene wata kan wai azzalumai ake mai bayan zalunci ma haɗore musu menene, haɗore musu gindi ake. Matsalar menene wai wannan menene ka gaya mu wannan ɓarna ɗin. To duk su gama tsarkake ko wallahi ranar kiyama tana nan, Allah kuma zai sakayya. Ko bayi kuma me talaka ku ji tsoron Allah, kakka zalunci kowa, kakka ci haƙƙin kowa. Ka gani kuma ranar alkiyama ya haƙuri da talaucin za a je ranar kiyama wallahi Allah sai ya kwato haƙƙinka. Allah ya hana wa kanshi zalunci. In Allah ya yi zalunci ‘yan adam, wai me zai faru? Ba shi ya halice su ba? Amma saboda cika ta adalci na Allah, shi karan kansa ya hana. Kuma me ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waj'altu bainakum muharrama fala tazalamu wama rabbuka bizallamin lil abid. Allah ba mai zalunta bayinsa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la tu'addinna al-huquqa ila ahliha. Wallahi ranar kiyama sai an ba masu haƙƙi haƙƙinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko akuya mai ƙaho da mara ƙaho da suka yi fada suka wacce ta tungui wannan ranar kiyama sai me sai an musu kisasi. Allah sai ya me sai ya rama wacce ba ta da ƙaho ɗin. Ƙarshe kuma a ce kunu turaba. Akuya, dabbobin da me babu magana wuta da aljanna, mata'an lakum walisa, an halicce su ne kawai domin me domin jin daɗin mu. Ranar kiyama menene ƙarshe fa za a ce su zama ƙasa ne. Shi yasa kafirai za su yi burin waye qulil kafir ya laita ni kuntu turaba, ina ma kawai su zama ƙasa kawai a manta da babinsu. Dabba ma fa kenan sai Allah ya me sai Allah ya cire wannan mai haƙi ɗin, balantana bayansa. Wai a ce menene wai menene wannan tuhumar Allah da zalunci ne. Wallahi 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 ahli sunna ku tuba daga menene wallahi nema kuke ku zama murji'a. Wallahi arki murji'a kuke nema ku zama. Wannan wace irin lalacewa ce. Wallahi duk mai haƙƙi na rantse da girman Allah, wallahi haƙƙin bayan Allah, wallahi Allah bai yafewa. Laifi bi ne. Da haka menene al-Imam an-Nawawi a cikin Riyadus Salihin a babu tauba wannan muqaddimar da wannan karatun shine haka yake daram ayoyi ne Qur'anin wa hadisan abin da suka tabbatar kenan. Me aka baku, duk abin da aka baku suhutu ne. Na ƙara faɗi, wallahi duk abin da aka ba mutum ya je ya mayar, wallahi haramun ne. Suhutu ce wallahi, kun zama malaman Yahudawa, suhutu ne. Su zo su baku yanzu mana.
Nawa me suka dinga bayarwa kafin zaɓe? Su bawa bayan Allah a yanzu mana, ba yanzu aka fi buƙata ba, ba watan neman falala ba ne da neman kusancin Ubangiji, su zo su bayar da abin da suka dinga bayar mana. Ina waɗanda kuka ce zaɓen su musulunci ne, zaɓen su jihadi ne, ina musuluncin yake? Ku zo su yi mana aikin musuluncin a yanzu. Ina aikin musuluncin yake? Nawa ne za su me, nawa ne za su kai azumi, amma menene ba su da abin da za su kai bakinsu? Ina ruwa yake? Ruwa waɗanda menene bayan Allah ga azumi ga rana ga zafi babu, sai an ji ana ta wahala, rijiyoyi kuma ga jaraba sun kafe. Ina wannan menene ruwa kun kasa wadatar da mutane? Ina wuta take? Ga rana ga zafi, kuɗinka za ka biya amma ba za su kawo maka wutar ba, kuma ba za a yi magana ba, sai a magana wani ɗan iska sai zo ya ce wai an saba manhajin magabata, an saba manhajin 'yan iska irin ku, ko kuma a zo a dinga yabo na ƙarya, yabo na raina hankali. Masu gaskiya, ina gaskiya take? Ina amana take? Ai sun bawa wa me wasu ne ba su ruka amanan ba, menene kuma ba za su bi ba? Daman an sa su ne kawai su bawa wannan mukami kaza, daman aikin su kenan su ba da mukami kawai. Gwamnatocin ba da duk kuka yi maganar da kuka yi a kansu, su ba su naɗa mukaman ba ne, ba su naɗa mukaman ba ne, me ba ku faɗi a kansu ba? A ce a mai da mambari na karantar da Alƙur'ani da sunna ya zama mai mambari na siyasa, menene saboda lalacewa, a zo a dinga jan ayoyi ana murɗe su. Waɗanda kuke so sai kun wanke su kaf, sai kun mai da su mai su Umar bin Abdulaziz, sai kun mai da su Umar bin Khattab, duka menene sai kun wanke su tsaf a menene da adalci. Waɗanda kuma ba kwa so menene sai kun sharrin duniya da zagi da wane ne kaf na gaskiya da wannan, sai kun mai da su da kasan Fir'auna, Hajjaj bin Yusuf ko wane ne, saboda menene, saboda menene kuma da sunan sunna. Idan kun ci kuɗi shine menene haka, shine an yi ana aiki, za ku ja baki ku shiru. Geran haji, kujerar haji, menene an ba ku, in an ba da gero ko envelope ko menene kujera aiki umara menene, shikenan sai ku ja baki, ai wani adili ne, mutumin kirki ne, waye da sauransu. Haka ku ne jama'a, ku ne musulunci. In kun ci an yi wa musulunci, ku ga mana me suka yi wa musulunci, ku faɗi nawa suka hau lokacin aikin haji, nawa ne, nawa aikin haji yanzu yake, ku ga mana me suka yi musulunci. Ko kaki ko kaso, fetur yana da alaka da talaka. A nawa suka sami fetur, a nawa fetur yake yanzu? Ko kaki ko kaso, fetur ɗin nan yana da alaka da mai, da dukkan mai zirga-zirga, hada-hada, abinci, waye, duka yana da alaka da shi. Me kuka ce? Idan an yi magana kun ce menene wannan ya saba ta farki na me, na magabata. Shin idan kun same su ku da su, kuna musu me, kuna musu nasiha din, ko kuna faɗa musu abin da menene abin da zai musu daɗi ne? Da addu'a ta menene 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 addu'a da wannan menene kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, kuna faɗa musu gaskiya, kuna faɗa musu halin da talaka suke ciki. Duk an gama magana akan wasu malaman rubutu, malaman tsubbu, malaman soro, menene duka gashi nan, duk abubuwan menene ga kunan tsindim a ciki menene, saboda me, saboda san zuciya kuma da ƙaryar sunna. Kuma an ja baki an yi shiru saboda me, saboda munafunci. Kowa so yake yaya za a yaga mai, kowa so yake menene ya samu wannan, tunda an zama makwaɗaita, an zama makaryata, an zama me, an zama mayaudara da sunan addini, da sunan sunna, da sunan tafarkin magabata.
Ya zama ma har wani salo ne menene kawai da zarar yanzu wannan ta da jijiyan waya menene kawai menene har ya zama wani salo kawai in mutum yana son ya samu isa zuwa ga wani dan demokuraɗiyya mai wannan, kawai sai ya zo ya hau kan mambari ya dinga caccaka. Da haka me da zarar an gan shi shikenan an dankwafe shi. To mu menene, mu ba wannan ba ne. We are not parasites. Yawa. We are educated and we are current and we are satisfied with what Allah subhanahu wa ta'ala provide for us. Ta haka menene babu wani abu da ikon Allah da zai wannan ba mu buƙata kawai ai bayan Allah wannan menene ba mu buƙata wannan menene wannan menene babu shi. Haka ku ji tsoron Allah. Wallahi ranar alkiyama menene duka ga sunan da wannan hayaniyar da rudin da ƙarya ɗin da su menene shi suka hashara da shi wai menene cewa shine malaman sunna. Ta yaya haka kuka zama malaman sunna da wannan? Wannan ita ce sunna? Ana kai envelope envelope a ce wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, kuma disan wannan menene wai a menene wai ya zama shine guest of honor. Wani irin tafka da warwara ne. Ana zuwa ana kai musu mai envelope kaza ofisoshi menene, kuna zuwa kuna roƙon kujer haƙƙin haji umara menene mecece aikin haji wajibi ne akan ka in baka da hali, baka da yako. Me Allah ya ce me? Walillahi ala nasi me hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa anta me wa anta hujjal bait man in istata'ta ilayhi sabila. Baka da hali ba wajibi ba ne. Kun zo kun dora kanku kimakimar riguna da wayan menene ku jaza kanku musiba. A ji tsoron Allah, Allah ya tsare imaninmu, Allah ya tabbatar da daga-daganmu a bisa turba ta daidai, Allah cire mana kwaɗayi da bambaɗanci da tumasanci. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.